أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu tashi daga aya 163 Suratul Baqara. Wa ilahukum ilahun wahid. Wannan aya mun karanta ta a ƙarshen karatun. Mun tarjama amma ana bin mu bashin wayansu bayanai. Wa ilahukum ilahun wahid. Ubangijinku Ubangiji ne ɗaya. La ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji in ba shi ba. Ar-Rahmanur Rahim sifofinsa ne, shine Ar-Rahman da Ar-Rahim duka rahama ne, amma na cewa rahmar rahmaniya ga kowa da kowa, rahimiya kuma keɓantacciya ga wanda ya rahimta a ranar lahira. Na sake karanta wannan don wancan karan na fasara ilaha yana nufin wanda ya cancanci bauta, wanda yake kuma nufin inda ya cancanta ne aka ce cancantan bauta ne, to Allah kaɗai ne ya cancanci bauta. Ba duk abin da ake bauta ma ne kenan ya zama ila ba, duk da akan yi itilaƙin ila a abubuwan da mutane ke bauta ma, ko ma suke bauta ma suna ce masa ila. Amma in aka koma ga ma'anan ila ba zai yiwu a sami ilahai ne ba, ba zai yiwu ba. A kuma ga aka ce wanda ya cancanci a bauta masa, to nan ba zai yiwu ya zama biyu ba. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ya ce ainihin wannan ma'anan ila shine wanda ya cancanci bauta, kuma shi wannan shi kaɗai ne ba abokin tarayya da shi. La ilaha ya ce wannan ikirari ne da wahadaniya da kuma gusar da yiwuwan tawahumi cewa kasantuwa na da wani ubangiji in ba Allah ba. Kuma cewa Ar-Rahmanur Rahim kamar hujja ne akan duk wanda wasu ka ɗauka ko wani ubangiji ba Allah ba, to wannan yana da wa'annan sifofin, yana da rahamaniya, yana da rahimiya, shi ke masu komai da komai kenan. A cikin nan majama ya kawo mu ba cikin Nuru Sakarai ya kawo in surawi daban-daban dangane da al'amarin ilahukum ilahun wahid. Ya ce ainihin ikirari ne da wahadaniya, cewa duk halitta sun tabbatar da cewa ba su da mahalicci in ba shi ba. Ba cikin safi ba ne nake tsammani ya kai, ba cikin safi ba ne nake ba cikin Nuru Fakalai ba ne, yawa cikin Burhani ne. Ya Allah, ya kai wa ilahukum Allahu wahid. Haka ne a cikin Burhani Ya kawo ruwaya daga Ibn Babawai da isnadinsa daga Abi Hashim al-Ja'far, ya ce na tambayi Aba Abu Ja'far Muhammad bin Ali al-Thani alaihi wassalam dangane da ma'anan al-wahid ana wa ilahukum ilahun wahid, mene ma'anan wannan wahid? Wannan a cikin Ibn Babawai, Sheikh Saduq yana a littafinsa Ma'anil Akhbar, ya ce wahid a nan almujtami'u alaihi jami'ul alsuni bil wahadaniya, wanda duk harsuna duk gaba ɗaya sun ittifaki akan ɗayatuwansa. Sannan kuma ya kawo a Kulaini shigen irin wannan, ya tambaye shi nafsul riwaya ne, ba bambanci, illa ya kawo wancan a Sheikh Saduq, wannan kuma a Kulaini, na Kulaini a cikin Kafi. To sai kuma Harola Ibn Babawai, Sheikh Saduq kenan, a littafin Tauhid, a cikin littafin Tauhid ba Ma'anil Akhbar ba, ya kawo ruwaya da isnadinsa cewa ana tsakiyan yaƙin Jamal, nan Jamal ya ce ana cikin tsakiyan yaƙin Jamal sai wani a Arabi ya miƙe ya zo Amirul Mu'minin sai ya ce, ya Amirul Mu'minin, ataqulu inna Allaha wahid? Kana cewa Allah ɗaya ne? Sai mutane suka yi kansa suka ce kai wannan ba Arabe, laraban ƙauye ke, ba ka ga abin da Amirul Mu'minin ke ciki ba na ya za ka raba ransa, wato ana ci tsakiyar yaƙi kake wannan. Sai Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce ku ƙyale shi, abin da wannan ba arabin yake nufi shine muke bidansa waje, muke nufinsa wajen wayannan mutane. Wato tauhidi yana ya kawo batun tauhidi ne, kuma tauhidin muke so daga wajen su. Saboda haka wato tambayansa a hanya take, duk da ana tsakiyar yaƙi ne, shi sai ya tambaya dangane da tauhidi, me ma'anan wahid? Sai Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce da shi, ya Arabi, ya ce ya Arabi, cewa Allah ta'ala wahid ne, cewa Allah wahid ne ma'anansa zai kasu kashi huɗu. Fuskoki biyu ba za su halatta ga Allah azza wa jalla ba, fuskoki biyu kuma za su tabbata gare shi. Wato in ka ce ma'ana ka ce wahid, menene a nan wahid? Ɗaya. Yawa. Don ka ce ɗaya ɗin nan me kake nufi? Ce yana da fuska huɗu, biyu zai yiwu a jingina wa Allah, biyu kuma sun kori ga Allah. Ya ce biyun da ba su halatta ga Allah ba shine faɗin mai zance wahid ya kasu bihi babul adad. In ya ce ɗaya yana nufin a babin ƙidaya. Kun san a babin ƙidaya ne aka ce ɗaya sai mai kuma yauwa ƙidaya ke na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To a babin ƙidaya wannan ba yiwa dangane da fa hadha ma la yajuzu li anna man la thaniya lahu la yadkhulu fihi babul a'dad. Wanda ba na biyu gare shi baya shiga a babin ƙidaya. Saboda haka Allah wahid a ma'anan ƙidaya ba zai yi, ya koru ga Allah. Amma tara annahu kafara man qala thalithu thalatha, baka ga Allah ya kafarta wanda ya ce Allah thalithu thalatha ba, ya sa shi a dimnin kidaya ne, ya sa Allah cikin kidaya ɗayan uku, kaga ɗaya, biyu, uku ke, ya ce Allah ɗaya daga cikin su, kaga ya sa ɗaya Allah cikin kidaya. To sa Allah ka ce shi ɗaya ne a cikin kidaya, to korarre ne ga Allah. Saboda haka nema wanda suka sa Allah a matsayin ɗaya a cikin ma'anan ƙidaya suka kafirta. Sai kuma faɗin mai faɗi wa qaulul qailu huwa wahidun minan nasi yuridu bihi naw'u min al-jins. Ɗaya daga cikin mutane yana nufin shi nau'i ne daga jinsi.
Wanda suka ɗan karanta ko da muƙaddiman mantiki sun san akwai a yadda ake yarda abu daga nau'i zuwa jinsi. Alal misali, in muka ce abubuwa ga sunan su rana da wata da iska da ruwa da ƙasa da ƙura da mutane da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, duk abubuwa ne. To duk a cikin abubuwa ɗin muna iya fidda wani nau'i cikin abubuwa mu ce masu rai. Kaga mun sa shi a mun fidda mai rai a cikin abubuwa ko? To sannan kuma masu rai ɗin nan za su haɗa da hadda tsire-tsire da tsirrai da masu motsi. Sai mu ce kuma masu rai waɗanda suke girma amma ba su motsi da nufi. To nan yana nufin tsire-tsire kenan. Sai mu ce kuma masu rai masu motsi da nufi, kaga mutane da dabbobi kenan suna taharruki da irada. To sai kuma zo cikin hayawan, cikin dabbobi, sai mu ce mutum shi kuma yana da hankali, ya bambanta da sauran dabbobi. Shi ma mutum dabba ne, kamar wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha, har da mutum duk abin da yake tafiya a doron ƙasa yake motsi yake rarrabe to dabba ne. Kaga mutum ma dabba ne ana duk da yana tafiya. To shi kuma ya bambanta da sauran dabbobi na cewa shi kuma yana da hankali. To kaga idan ka ce mutum a cikin hayawa, nau'i kenan cikin jinsi, yawa nau'i kenan cikin jinsi. To Allah ta'ala ba ɗaya ne cikin, ba nau'i ne a cikin jinsin wasu abubuwa ba. Saboda kaga a wa'annan ma'anoni guda biyu wahid korare ne ga Allah, da ma'anan ƙidaya da ma'anan nau'i daga jinsi. Akwai jinsin iyayen giji ne, sai kuma shi ya fita daban. Saka kaga shi ba zai zama ɗaya a ma'anonin nan biyu ba. Sai ce amma biyun da yake iya suke iyawa ga Allah, ya ce wannan nau'in minan jins ne, ce fa hadha la yajuzu alaihi li'annahu tashbihun jalla rabbuna an zalika wa ta'ala. Wannan cewa Allah ɗaya ne a ma'anan nau'i daga jinsi korare ne gare shi domin tashbihi ne. Kaga mushtabiha suna ɗaukan Allah a matsayin nau'i ne daga jinsi, su kuma mushrikai suna ɗaukan shi a matsayin ɗaya ne cikin a ma'anan ƙidaya. Kaga da mushtabiha da mushrikai duk nau'o'i ne na kafirai guda biyu. To wayannan ba su sun ko wayannan su ɗaya a wayannan ma'anoni biyu ba dai ba da jingina ma Allah ba. Amma wanda ya halatta a jingina ma Allah fuskoki biyun su ne qaulul qa'il huwa wahidun laysa lahu fil ashiya'i shibhu, ya ce shi ɗaya ne ba abin da ya kama da shi, ya ce kazalika rabbuna, to haka ubangijin mai. Wannan in ka ce shi kaɗai ne babu tanka gare shi, to yayi daidai. Yawa. Wa qawlul qa'il innahu rabbuna ahadiyul ma'ana, yani bihi annahu la yanqasimu fi wujudin wala aqlin wala wahamin wala wahamin. Har wala kuma da cewa shi mai faɗin zamanta ce rabbana ahadiyul ma'ana, wato shi ɗaya ne a ma'anan ɗaya ɗin ma'ana, wato baya iya rarrabuwa a samuwansa da hankalinsa da tunaninsa, wato baya rarraba. Ka san duk abin da yake rarrabuwa halitta ne, abin da ke iya ɗaukar rarraba ko ma tarkibi, kamar masu sawwala Allah a matsayin murakkabi, ma'anar tarkibi an harhaɗa. To duk kuma abin da aka harhaɗa shi yana da ɓangarori, duk abin da yake ɓangarori yana iya rarrabuwa, yana kuma ɗaukar mutuwa. Wannan sifan halitta ne. To Allah ta'ala a ma'anan cewa shi wahadiyil ma'ana ne haka, wato ma'ana la ya tajazza, Ba yiwa a rarraba shi a samuwansa ko a hankalinsa ko a mene nasa, ba a rarraba, ba a gutsutsurawa, ba a rarraba. To ya ce wa kadhalika rabbuna jal. Mun a wajen yaƙi ne amirul mu'minin an sa masa ma'anan tauhidi. Meye ma'anan wahid? Fuska huɗu, biyu sun koru ga Allah, biyu sun halatta ga Allah. Fuskoki biyun da suka koru ga Allah shine ɗaya a ma'anan ƙidaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Na biyu kuma wanda ya koru ga Allah shine nau'i daga jinsi, ka ce ɗaya cikin abu kaza, wato kamar mutum cikin hayawan masara. To kaga abin nan an ɗauka shi ma akwai ire-irensa kenan, amma sai ya fita daban ta wani ɓangare. To ban da wannan biyun da suka halatta ga Allah shine ɗaya a ma'anan babu tanka gare shi, haka yake, ko ma'anan komi nasa ɗaya ne rak baya rarrabuwa, haka yake. To wannan kamar an biyo mu bashi ne, ko da yake farkon magana ne, domin nan an ce su asalin saukan aya ta gaba inna fi khalqis samawati wal ard, kamar da gani a cikin tafsirin Askari. Yanzu da yake wasu ayoyin sun dawo a tafsirin. Ya ce ainihin yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi narko ga Yahudu da Nasibai akan musanta annabcinsa da saba masa da suke, to sai waɗannan masu taurin kai ɗin na Yahudu da takadaran Nawasibai suka ce wane ne ke taimakon annabi ɗin ne da Ali akan maƙiyansu? Wato su suna ganin kamar yadda ya irin ba din wannan taimakon sa ba, irin waɗannan haɗura da suke kutsa masa kuma su fita lafiya. To shine an san wannan Allah ta'ala ya saukar da aya yana siffanta kansa yadda mutane za su gane shi. Ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabi المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Ice a halittar sammai da ƙasa da saɓawan dare da yini da jirgin ruwan da ke gudana a ruwa da abin da ke amfanan mutane. Wato jirgin ruwan da ke ɗauki abin da ke amfanan mutane ya tafiya da shi a ruwa, da abin da Allah ya saukar daga sama na ruwa ya raya ƙasa bayan mutuwarta, ya kuma yaɗa dukkan dabba. Kaga dabba nan mun yanzu muke magana duk abu mai rarrafe kenan, da kuma jujjuyawan iska, ko in ce isaka in yana karɓan jami'i da Hausa. Iska na ɗaukan jami'i da Hausa? To bari mu ce isaka, saboda Bahaushe in ya ce kuma iskoki wa'yansu abubuwa ne daban. To isaka da jujjuyawan isaka da kuma girgije horarre tsakanin sama da ƙasa, wato kana ganin shi ba abin da ya tokare shi daga ƙasa kuma ba abin da ya riƙe shi ta sama, amma gashi yana tafiya a sararin sama ɗin tsakanin sama da ƙasa. Waɗannan ayoyi ne ga mutane da suke hankalta. Wato waɗannan alamomi da suka nuna cewa waɗannan abubuwan ba suna gudana da ƙashin kansu ba ne, lalle akwai mai gudanar da su. Tun da shi mutum an masa hankali, ko bai yadda an samar da shi ba ne, ko bai yadda halittarsa aka yi ba, ko bai yadda akwai wani wanda ya yi shi ba, amma dai shi samammen abu ne mai hankali.
Kuma hankalin nan nasa yana iya nuna masa cewa abubuwa ba su kan yi riƙa yin kawo kansu ba. Shi ya tabbatar da cewa in ya ga wani abu yana juyawa, kamar alal misali ya ga mota ta zo ta wuce har tana kwane-kwane, to ya san akwai mutum da yake tuƙa ta. In kuma aka shafa ba mutum a ciki, to ya san lalle wani ne ya sanya waɗansu na'urori a ciki, yana can daga wani wuri yana matsa kwantoro. Ya tabbatar bayan da za a yi wannan abin ya kawo kansa. Da ainihin zai yana zaune haka sai ga haske ya shigo masa yana cikin duhu, sai ga haske ya kunnu, to ya san akwai abin da ya kawo haske. Inda kuma zai ga inuwa, ya san cewa akwai abin da ya samar da inuwa. Haka haka ba yadda za a iya ce maka kawai ga abu ba dalili, ko abu yana juya ba wani dalili, haka nan kawai ya ce yana yin kansa ne. To ainihin samuwan sama da ƙasa ya nuna samammu ne, har ina halittar samai da ƙasa ya nuna cewa lalle an samar da su ne. Don abubuwa ba samar da kansu, ba da za a ya ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta, aka keta ruwa a tsakankanin ƙasa, ita kanta ƙasan ma kamar kama tsibiri ne akan ruwa, an ɗora ta ne, aka kuma tsatsaga ruwa a tsakani, aka sa duwatsu aka dandane, da kuma sama da yake gani. Nan akwai a cikin tafsirin Imam Askari ya kawo wani bayani wanda yake da ban sha'awa dangane da kamar inda yake ce inna fi khalqis samawati wal ardi, zai ce bila amad min tahtiha tamna'uha min as-suqut wala ala ilaqatin min fawqiha tabisuha min al-wuqu'i alaykum. Halittan samai da ƙasa ba tare da al'amudi da a ƙasa yana tokare ta ba, wanda zai hana ta sulmuyowa ba, da kuma ba tare da kuma wani mariki a sama yana riƙe da ita daga sama ba, wanda zai hana ta faɗo muku ba. Wato ƙasa da kuke zaune ba ku ga an tokare ta ba, sama kuma ba ku ga wani abu daga waɗansu sarƙoƙi sun zo daga can sama sun riƙe ta yana reto. Haka nan kawai kuka ga saman gata. Kuma wato ba abu nan ba ku ga abin da ya hana ku ku sulmuya ba. Daidai gwargwadon fahimtar mutum da ƙasa ɗin, in ya ƙara fahimtar ƙasa ɗin ya yi bincike da ilimi, zai fi gane abubuwan ban mamaki. Don yanzu abin da yake gani a ƙasa yana ganta tana shimfiɗe yana kanta, to kuma shi bai ga abin da ya tokare ta ba, to kuma bai zai hana ta sulmuya ta rubda da shi. To kuma yana ganin sama bai ga abin da ya zo ya riƙe ta ba, to me zai hana ta faɗo? Yawa. Kamar yadda yake ganin rana da wata da taurari, me zai hana su farfaɗo masara? Bai ga kuma wani abu ya riƙe su a can sama ba. To ka alhali ku bayi maza da mata, ku ainihin kaman asirai ne, ausara kamar wato kamammu ya kamar raha'in, an rutsa da ku ne, an rutsa da ku tsakanin sama da ƙasa. Ƙasan nan na iya rubdawa, saman nan na iya faɗowa. Saboda haka ku kamar an rutsa da ku ne a tsakanin sama da ƙasa. Kun ga kenan kuna tsakanin wa'annan ɓangarori biyu, sama da ƙasa, wanda yake in an ga dama a rubda da ku sai a rubda, an zo ga dama a sako muku sama sai a runtumo muku sama, kuma ƙarshen ku kenan. Ga ƙasa ƙarƙashin ku, ga kuma sama birbishin ku, kaga ba ku da maguda kenan, ba za ku tsere. Ga sama birbishin ku tana iya faɗo muku, ga kuma kun ga ba inda kuka za ku iya kenan. In ya ga dama kenan zai iya halaka ku da wannan ko da wannan. Yana iya halaka ku da ƙasa ko ya halaka ku da sama, duk wanda ya ga dama. To sannan kuma sannan a sama ɗin kuma akwai rana da wata. A yinin ku domin ku kai ku komo don biɗan abubuwan rayuwanku.
Da kuma wata ya muku haske da daddare domin ya haskaka muku duhu, kuma da duhun da ya samar muku da shi domin ku samu ku huta daga ɗawainiyoyin da kukan yi na biɗan rayuwanku, wanda ke inda an sa muku dare sarmadan ne, tutur dare ne, to da al'amarin ya wayata, rayuwa ta wayata. Inda kuma an sa muku yini tutur ne, da shi ma al'amari ya wayata. To a waɗannan waqti lafin layl wannan har kenan, da kuma sassaɓawan dare da yini suna bin juna. Wayannan abubuwa masu ban mamaki daga wanda ubangijin ku ya haddasa su, ya samar da su. Ta haka nan jujjuyawan dare da yini ne ba kawai yana samar da dare da yini ba ne, har ma wayannan yana samar da kuma yanayi daban-daban, kamar lokacin bazara da damina da kaka da ɗari. Kuma wayannan juyayen yanayi nan wani lokaci yakan samar da a shekaran da za a yi ruwa isasshe, a yi girbi mai, wata shekaran kuma a yi fari. Kuma wannan yana yanayi jujjuyawan yanayi har wala yana sa ku cikin wani lokaci cikin aminci, wani lokaci cikin tsoro. Kun ga sarrafa waɗannan. To kuma wa fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da kuma jirgin ruwan da ke gudana a ruwa da abin da ke amfanan mutane, wanda ainihin gashi nan musamman jiragen ruwan da suke ake yi irin na da. Yanzu akan yi jirgin ruwa mai aiki da inji wanda ake sa masa mai, a sa masa wuta, a tada ya riƙa gudu akan ruwa, kamar yadda motoci da jirage ke gudana, kamar yadda jirgin ƙasa ke tafiya kan dogonsa na ƙarfe, mota ke tafiya a kan ƙasa, jirgin sama ke tafiya a iska, shi duk da ƙarfin na'ura. To shi ma ainihin jirgi akwai mai amfani da ƙarfin na'ura. Amma a da ka jiragen su ba da na'ura suke aiki ba, da iska kawai suke aiki. Saboda haka akan sa filafilai ne, tutoci akan saki, sai bugawan iska ɗin ya riƙa tafi da abin aure. Kuma abin mamaki, su mutane sukan saki filafilan ne, sai kawai jirgin kuma ya ja su ga inda suke da buƙata, wanda yake nufin kenan an hore musu iska ɗin kenan. Banda haka ba, ya za a yi mai zuwa da mai dawowa duk su amfana da iska ɗaya? Wannan zai buga ya tafi can, wannan kuma yana dawowa. To idan iskan tana buga wannan ya ce can ne, ai sai ta buga kowa da kowa zuwa waje ɗaya. To kuma sun san irin wannan ma yakan faru wata rana iska in ta bi ta tare jiragen ta wani wuri da su. Amma ya so da yawa sai zama inda suke da nufin zuwa nan iskan kan buga ta tafi da su, illa iyaka na su saki labulolin kawai su fara tafiya. To kuma haka nan bukatun su na biya. Bayan za a yi ce kawai ita iskan nan dai haka dama da take tana da hankali ne ko ba ta da hankali? In ba ta da hankali, ya ake yi ta buga da wasu gabas in gabas suke su je, ta buga da wasu yamma in yamma suke so su je, ta buga da wasu kudu in kudu suke so su, ta buga da wasu arewa in arewa suke so su? Ya aka yi ba ta da hankali take wannan aiki? Tasrifin riya ke. Da kuma abin da Allah ya saukar yau daidai ce kuma bima yanfa'un nasu, da abin da ke amfanin mutane. Jiragen nan na ɗiba abubuwan da suke amfanin mutane, su ɗebi abubuwan da ba su a wani wuri su kai wani wuri, kamar yadda yanzu za mu ga yadda muke ta amfani da abubuwa da daman gaske wanda ba mu da su a nan. Mu kuma nan muna da abubuwa da daman gaske wanda a wani wurare babu, sai a ɗiba a kai ta hanyar a zuba a ruwa. Kuma shi jirgin ruwa ya fi kowanne abu ɗaukan kaya, don akan lafta mashi kaya mai yawan gaske duk ya kwashe. Kamar lokacin da ake yayin noman gyaɗa da auduga, duk noman da aka yi nan gaba ɗaya shekara sai a lafta ma jirgi ɗaya kwashe duk shi an gama. To Akai wani wuri wanda suke da bukatan gyaɗa su sarrafa su yi wani abu, mu kuma nan mun dai noma, su kuma a kawo 'yansu abubuwa da aka yi a wa'yansu wurare wanda kuma mu nan babu da su. To haka nan shi ne bai ma yanfa nasu na abin da ke amfanin mutane, da ba don yadda aka hore musu suna iya ɗora kayayyakinsu a jirgi su tafi da shi ba, to da ainihin ba zai yiwu su iya ma su iya abu, rayuwa ma za ta yi wahalar gaske. Kamar yadda makaranta a wani wuri ya nuna cewa jirgin ruwan Annabi Nuhu shine farkon jirgi, kuma daga nan ne Allah Ta'ala ya bar jirgi ya zama aya. Kamar yadda sanu za mu karanta wanda Allah ta ake cewa ya bar ta aya, ya bar jirgin ya zama aya, domin da ba don ya bar jirgi aya ba sai a riƙa karanta mana labari na cewa ainihin ba duma za mu ce ma jirgi ba, sai mu ce shi Annabi Nuhu ya yi gidan katako, sai shi ne kowa ruwa ya halaka komai sai masu wanda suka shiga gidan katakonsa, sai mu ta mamakin ya za a gidan katako kuma ya hau kan ruwa. To amma sai aka bar jirgi aka hore mana shi, horewa ne na Allah. Dan adam yana da butulci ƙwarai da gaske, amma dai wani lokaci in ka tambaye shi me yasa to shi jirgi ba ya nutsewa, ya ɗauki kaya mai nauyin gaske amma ba zai nutse ba. Alhali inda za a sa masa wani abu ko da ɗan dutse ƙarami ne sai a saka shi a ruwa sai ruwa ya nutse. Alhali inda za a zuba kaya mai yawan gaske a lafta a jirgi sai ya kwasa. Sai ce saboda an bi ƙa'idodi ne na yadda ake haɗa jirgi ɗin don ya tafi, an bai cika ƙa'idodin ba ba zai yi ba. Sai mu ce na'am haka ne, akwai ƙa'idodi, amma waye ƙa'idodi? To me yasa duk da wa'annan ƙa'idodin jirgi yakan nutse? Duk da wa'annan ƙa'idodin jirgi na nutsewa. To me yasa jirgi yakan nutse alhali duk ya cika ƙa'ido? Duk wani masana ƙa'idodi sai su ga ya cika ƙa'ida kuma sai ya nutse. Za a rasa dalilin da yasa ya nutse. Ashe kaga ana horewa ne, sai dai butulci na ɗan adam baya da za ka yi da shi. Na'am akwai ƙa'ida, ba mu ce muku ba ƙa'idan tafiya, akwai ƙa'ida wanda tun da Allah Ta'ala ya ce Annabi Nuhu ya haɗa ya yi jirgi bi ayunina wa wahayina, yana masa wahayi, yana nuna da ya ce mishi sa kaza sa kaza sa kaza, duk da ba a san jirgi ba ya har haɗa su, kuma su mutane da suna kallon shi yana buge-bugen katako ya ɓalla nan yayi nan ya wannan suna ta dariya. Wai ya ce duk ruwa zai zo ba wanda zai tsira sai wanda ke cikin wannan gidan da yake na katako. Suka yi ta izgiri da wannan, sai abin ya zama kuma kamar abin da suke izgiri da shi ya zo ga gare su. To da yanzu an da ba don jirgi an bar mana shi ba, da ba za mu gane jirgi ba. To horewa ne. To sannan kuma wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bil arda ba'da mautiha, da kuma abin da Allah ya saukar na sama daga sama na ruwa ya raya ƙasa bayan mutuwarta, wa batha fiha min kulli dabba, ya kuma yaɗa dukkan nau'o'i na dabbobi, wato masu rarrafe kenan, ma'ana dabba nan mai tafiya, dabib daga ana ce mishi rarrafen duk da wasu tafi kowane tafiyan iri iri ne. To tafiya shi kenan, masu tafiya shine rarrafe ne, la'alla ko da kafa biyu ne ko da huɗu ne ko da ma wasu suna da ƙafafuwa daban-daban. Duk abin da ke motsi da irada ke, har masu jan ciki su ma suna tafiya ne, sai dai suna tafiya da cikinsu ne, su ma suna da ƙafa wanda nan ne ƙarfin jan cikin nasu yake zuwa. Kamar maciji yana da ƙafafu, daga ƙarfin ƙafafuwan ne yake iya ingiza kansa. To shi ma za mu shi ma dabba ne, tunda yana ko da ke jan ciki yake, amma shi ma dabba ne tunda yana tafiya ne a doron ƙasa. To wannan saukar da ruwa daga sama da rayar da ƙasa bayan ta mutu, shi ma kazalika ga masu hankali ayoyi ne. Ma'ana duk waɗannan la'ayatin liqaumin ya'qilun, ga mutane, ga masu mutane masu hankalta ayoyi ne. Halittar sama da ƙasa, sabawan dare da rana, jirgin ruwan da ke tafiya a doron ruwa da abin da ke amfanin mutane, abin da Allah ya saukar na ruwan sama ya raya ƙasa bayan ta mutu, wa ma'ana da busasshen ƙasa sai kuma ka ga tsatsirar da tsiro.
Na abin da ke amfanin mutane da dabbobinsa, da kuma yadda ya yaɗa nau'o'i daban-daban na dabbobi masu mutane na cikinsu, don mutum jinsi na nau'i ne na jinsin dabba. Yawa, mutum nau'i ne. Kuma karatun da zo na cewa ainihin Allah ba za a ce mashi nau'i a jinsi, to shi mutum nau'i ne a jinsi. Yawa, cikin dabba akwai kuma mutum wanda shi yana da hankali. To da kuma tasrifin riya, da kuma bubbugawan iska, yadda ake sarrafa su, iska ta nan, ta nan, ta nan, ta nan, ta nan, kamar yadda take bugawa da abin da ke amfanin mutane da jirage lokacin da suke amfani da jirgi mai filafilai, mai tutoci, wanda su saki tutocin ainihin iska ta riƙa bugawa, kuma sai ta riƙa bugawa ta daidai bukatarsu, ta nufi da su inda suke da buƙata. Na'am, akwai da suke yi da in sun saki fila-filan, in suka ga jirgin na nema yana wani wuri, sukan je su ja wannan labulan, su fisgi wancan, su ja wannan, su ingiza, sai koma ya buga wani wuri. To kuma jujjuyan iska dai da muke gani nan, iska ya zo ainihin a jam'i ne, riyah, rih shine iska, amma ta yi iska da Hausa da mai yawa daban-daban, kilan kana da sha'awan nau'o'insu daban-daban ka ce masu isaka ɗin. Da kuma girgije wanda horarre tsakanin sama da ƙasa. Ga girgije ka ganin shi a yana tafiya, yana tafiya a kan sararin sama, shi bai faɗo ba, shi wani abu bai riƙe shi, yana tafiyan shi kuma ya tattaro, ya tattaro, ya baki kirin, ya zuba ruwa ya wuce. In kana kallon sa gan shi ga ai toro ko kamar tsauni, za ka ɗauka wani dutse ne, amma mutum ya shige shi sai ga kuma bai ga komai ba. Wani wurare akwai su da tsaunuka, tsaunuka da masu bisa sosai wanda har suka tokari giragizai. In ka shiga, in ka hau kan wannan tsaunin, za ka kana cikin girgije ne tsundo. Su da'iman suna cikin giragizan ne, giragizan na wuce su. Su a cikin girgizan suke, inda ya girgize wucewa ta cikin su zai wuce. Saboda haka za ka ɗauka jirgin ya zo ta karo ne, za ka je da sanyi in abin ka haka ne ka tattaro, ba haka komi ba, amma kana cikin girgizan ne. Haka kuma za ka ga jirgi yana keta cikinsa, za ka ɗauka in ka shiga cikin girgije a jirgi za ka ji kana karo ne, to amma sai ka ga kawai kamar hayaki, ba ka jin komi, sai dai shi yana da damshi a cikin shi, amma shi ne zai za a tattara shi a ya dinga zubo ruwa har da kankara. Amma da za ka duba ka yi, to ya ake ruwan, ta ina ruwan ke fitowa, kai ba za ka iya cewa, amma cikin shi dai akwai ruwa. To ka gani shi girgije sorare tsakanin sama da ƙasa. To duk waɗannan ayoyi ne ga masu hankali. Ma'ana kulasan magana, waɗannan ya nuna nizami da kai ka gani tsararre wanda aka nuna gwaninta a gudanar da sama da ƙasa. Ka san cewa ba wata fassara da za a yi ma wannan wanda hankalin mai hankali ya yarda, illa a ce akwai mai Hakim mai jujjuya su, cewa ba su suke kansu ba, wani ne yake, wani kuma gwani. Don tsarin a tsare yake, da kuma a ce kuma dole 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 wanda yake nan shi ɗaya ne, domin da a ce waɗansu ne suka haɗu suke yi, to za mu sami saɓani. Ba ku ganin yadda mu ma ai muna gudanar da tsare-tsare, alal misali tsarin masana'anta wanda ake yin wani abu, kamar ana saƙa ko ana ƙira ko ana yin sana'anta wani abu, kamar masana'antar yin sabulai, ana yin sabulai, ko a masana'antar yin wani tatso lemu a sa a gwangwani, ko masana'antar wani sabulai, ga sanan za ku ga da tsare-tsare da injina da ma'aikata. Idan wani dalili ya sa wani abu ya shiga cikin injin ya lalata ce, dole sai an gyara, sai abin ya tsaya. Idan kuma wasu ma'aikata ba su tsaya da nasu ɓangaren aikin ba, sai ya tsaya.
In manaja shi kuma bai tsaya da aikin management ba yadda ya kamata, sai ya tsaya kamar bai biya albashi ba, aka yajin aiki, ko wani ya amaja, ko ya almundahana, ko wani abu ya faru, shi ke sai ya kawo halal abin, sai nizamin tafiyan shi sai ya kiwa. Haka idara na aiki na ofis, ayyukan gwamnatoci da nizamin abin zaka ga tsare ne, kowa da abin da aka bashi yake. In wani aka samu wani saɓani a wani wuri, sai abin yake tafiya yadda ya kamata. To za mu ga mu mana da nizamomi, ga nizamomi muna gani, muna gudanar da nizamomi. To amma yanzu da mu da muke da hankalin da muka san cewa in muka ga wani abu ya faru wanda ba haka ake sa tsammani ba, ko a kasuwa ko a sha'anin rayuwarmu na yau da kullum, kamar a ce an sami ƙarancin mai na fetur, ko an sami ɗaukewan wutar lantarki, ko ruwan famfo an buɗe wani kwaɗo ya faɗo, ko kuma ya zo da wani dagwalo-dagwalo. To ka san cewa menene ya faru, an sami halal wani an aka samu a nizamin ne ya ƙi tafiya. To kuma ko wani ne ya ƙi tsayawa da aikinsa ko wani abin. To me zai samu da muka san cewa idan ma muka ga wani abu ya yi tafi ba daidai ba, za mun san wanda za mu zarga, don shi ne bai tsaya da nasa aikinsa, mu ce ba kaza ne ya faru. To me zai sa yanzu mu ga wannan nizami na kauni na kasantuwa, mu ga yana tafiya da ras, ba wani a tsare, sannan sai kuma muna da hankali mu ce wai shi yake yin kansa bisa haɗari? Ko kuma mutum wai na da ƙwaƙwalwa a jami'a, profesa ne, sai ya zana shi wannan jazibiya ta kawo wannan, ko kuma kishiyantaka ne ya kawo. Idan abu ya haɗu da kishiyan shi sai kaza kaza ne ya kawo, ko kuma abu kaza ne ya kawo. Sai wasu suna da ba da bayani ne wai shi ya samar da wayan, ko wani abu ne guda ɗaya dunkule ya fashe, shine wargaje, wannan ya je ya zama rana, wannan ya zama wata, wannan ya zama tauraro, wannan ya zama ƙasa, wannan ya zama ruwa, wannan shi kenan haka. Shi kuma sai wani ya yi haka kawai sai ya zama giwa, wani sai ya zama mutum. Kuma da cewa shi mutum dama ci asalin biri ne, ya sami ci gaba, ya yadda jela, ya karkaɓa gashi, ya zo gari. To duk wani bayani da suke da sunan unwanin ilimi, sunansa wauta, tsaban wauta. Domin ainihin rashin hukumta hankalinka ya maishe ka wawa. Kana da hankali kai ka zubo wani abu da unwanin ilimi, ka zubo mugun jahilci da unwanin ilimi. Hamaka sosai, zahirin hamaka. Kawai abin da kake cewa kai wawa ne, domin abin da hankali ya nuna maka cewa wannan wani ne ke, wani ne ke, kuma wannan nan shi ɗaya ne, kuma shi gwani ne, kuma iko ne kan ko. Wannan abin da hankali ke nuna ke. Kuma kai da hankalin nan da shi aka bambanta ka da sauran halitta, aka baka hankali ana gwada ka da shi. To in duk wannan tunani ya zo maka kai shiru, to amma mun ji da wanda ya zan ci ba, to mun ji wannan kawun, mun tabbatar da cewa ba zai samar da kansa ba, wani ne ya samar da shi. Mun gama kuma gudanar da kauni din bisa tsari, kamar jujjuyawan yanayoyi ɗin nan zaunannu, kamar yanzu muna cikin bazara, a cikin tare damina ta kama, kaka ta zo, ɗari ya zo. To wannan jujjuyawan yanayi wanda ke samar mana da abubuwa daban da sauransu, mun san wani ne ke. To amma ya aka yi maka sai ce, ya za a yi maka tabbatar da cewa wannan da ya din shi ne Allah? Yawa, shi ne tambaya. To idan ka ce kai ka san lalle wani ne, amma baka san waye ba. To sai wani ya zo ya ce maka, to wanda ya ya aiko ne, wanda ya sama da ƙasa, eh, ya aiko ka, eh. Ai kaga me ya kamata ka tambaya? Ya kawo maka proof, nuna man abubuwan da ya nuna cewa lalle shi aiko ka. In ya nuna maka, kace eh lalle ko daga ni, tun da dai har wa'annan abubuwan da ka farfaɗa da wannan bayanin, ni ba da zan in san shi in ba domin na je wajen ka. Ya nuna lalle wannan bayanan ka samo shi wajen wanda ya ne, na yadda.
To mun san hankalinka yana da gwargwado inda zai ɗauke ka ya kai ka, amma bai wadatar da kai ba, bai wadatar da kai ya zama ka gane komai da mujarradin hankali. Shi yasa wasu da suka ƙiyarda a koyar da su suka ce hankalinsu ne kawai, sai suka ɓace. Hankali kawai ya isa ya shiryatar da kai, yawwa, zai kai ka wani mai kidari. To amma hankalin naka kuma zai iya yarda da in aka zo maka da shirya daga wajen Allah, aka baka bayani cewa to lalle kaji wanda wannan ga wanda ya aiko, kuma ga abin da yake so daga wajen ka. To wannan sun isa zama ayoyi. Nan a cikin tafsirin Imam Askari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ajaban lil abdul mu'min. Wannan ya ce wato abin mamaki ga mumini min shi'ati Muhammadin wa Ali in yunsar fi dunya ala a'da'i. Wannan ya zo a batun jujjuyan abubuwa ne. A wani al'amarin al'ajabi ga mumini shi'i mabiyin Muhammad da Ali alaihi assalam shine in an ba shi nasara akan maƙiyansa a duniya, an sa an haɗa mashi khairud darai ne. In kuma an jarabta shi a duniya da za a taskace masa ladansa a lahira. Wato in an ba shi nasara akan makiya nan duniya lafiya lau, to lahira kuma fa ita ma mene lafiya lau. In kuma aka ba sa mashi jarabawa, makiyansa suka fi ƙarfin shi, suka tursasa shi a nan duniya, to lahira fa kalau lafiya kawai kalau har da ma ƙari, tun da yake ya gamu da jarabawa a nan. Yawa. Saboda za a ba shi ninkin ba ninkin na ni'iman lahira a sakamakon jarabawan da ya gamu da a duniya. Kuma ya ce haka za kuma ajaban lil abdil mukhalif lana ahlul bait. Abin alajabi shi kuma ga mai saba mana mu kuma ahlul bait. In kuzira fi dunya wa gulaba bi aidil mu'minina faqad jumi'a lahu azabud darain. In aka tabar da shi a duniya, aka yi galaba akan shi da hannun mu'minai, to ya an tara mashi azaban gida biyu. Wato al'amarin mumini ta kowane hali sa'ada ne, al'amarin kafiri kuma ta kowane hali shakawa ne. Domin ko da ma ka ce a nan ya yi galaba, to sai amfane shi a lahira? Ba zai amfane shi ba. Don yana ya kawo inda aka je ce ainihin in kuma an jinkirta masa a duniya, aka jinkirta mashi azaba, to na lahira kuma sai ya zama ninkin ba ninkin. Kaga duka biyu bai zama shi alkhairi ba kenan. Shi mumini duka biyu alkhairi ne gare shi. Idan an ba shi lafiya a duniya, aka ba shi galaba akan makiya, a lahira lafiya lau. In kuma an jarabce shi da makiya a nan duniya, a lahira a ƙara masa ƙarin lada na jarabawan da aka yi masa. Shi kuwa maƙiyin Allah da annabi, shi kuma in an ɗora mumini a kansa suka ci galaba a kansa, ya gamu da wahalan nan, ya gamu da na can. In kuma aka jinkirta masa, ko ma aka ba bashi nasara ma ya tursasa muminai a nan, to sai a tattara masa kuma uquban a lahira a nunnunka masa. To ku gaya man wanne ne ya ji daɗi a ciki biyu? Yanzu abin da ya gani a nan ƙarin azaba ne, in ya ji daɗi a nan ƙarin azaba ne shi gobe kiyama gare shi. To kuma sai ce falau anna nasa falau anna ahassun nasi na'iman fid dunya wa ataru. Ban karanto muku, mai sha'awa yana iya karanta a cikin tafsirin Askari, zan karanto muku da Hausa kawai. Yace da a ce wanda ya fi kowa jin daɗi na duniya kuma ya fi su duk tsawon rai Daga cikin wanda suka sa mana, da za a sa shi, da za a nutsar da shi a gidan wuta ranar alƙiyama, sannan a tambaye shi a ce, ka taɓa jin daɗi? Zai ce a taɓa jin daɗi. Kuma da za a ce wanda ya fi shan wahala a duniya, ya fi gamuwa da bala'i na masu muwafaka da mu, masu goyon bayan mu, da za a sa shi kuma a cikin ni'iman aljanna, sannan sai a tambaye shi, ka taɓa shan wahala? Hallaki ta busan? Sai ce la, shi ma san bai taɓa gani. To mene tsammanin ku? Yace fa ma zannukum bi na'imin wa bu'sin hadhihi sifatuhuma. Mene tsammanin ku da ni'ima da kuma wahala wanda wannan shine sifansu? Fa zalika na'imu fadlubuhu, wannan ni'iman ku bide shi. Wa zalika azabu fattaqu, wannan azabun ku guje shi. Me tsammanin ka da ni'iman da in mutum ya shiga, in aka ce masa tun da kake ka taɓa jin wahala, ya ce mene wahala? Ya ce wahame, shi bai taɓa sanin wahala ba. Ya ce shi bai taɓa jin wahala ba. Ya ko sha wahala a nan duniya, amma ya ce shi bai taɓa sanin me wahala. To kuma wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, ya fi kuma duk tsawon rai, in yana cikin wuta aka ce mashi ka taɓa jin daɗi, ya ce dame, shi bai taɓa ji tun da yake. To mene manzo Allah ke cewa me tsammanin ku da wannan ni'ima da wannan azaba da wannan shine sifar su. Ku biɗi wannan, ku guji wancan. Wato in kai mai biɗan jin daɗi ne, biɗi daɗin lahira. In kai mai gudun wahala ne, guji wahalar lahira. To kaga waɗannan kenan. Wannan ya zo dangane da tafsirin wannan aya ne ga mutane masu hankalta. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Daga cikin mutane akwai wanda suka riƙi tsararraki, andad ne kamar a gwama abu ne a ce da shi da shi da shi da shi da shi duk ɗaya ne, shi ne tsara ko amsala ne ce su gwama, kamar masu gwama wanda suke ɗaukan Allah ɗayan adadi kenan da mushabbaha. To sukan riƙi waɗansu a matsayin tsararraki ga Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar son wato da ya kamata a yi ma Allah. Wato ya wa'annan ya kamata su riƙi Allah ne Ubangiji kuma su so shi gayan su. To sai suka riƙi wani ba shi ba, suka ba shi matsayi irin yadda ya kamata a ba Allah, yadda ya kamata su so Allah, sai zama wannan andad ɗin suke so a maimakon Allah. Ka hubbillah, wato ma'ana kamar yadda ya kamata su so Allah. Ba yana son suna so, ba yana nufin suna son su kamar yadda suke son Allah ba ne, a'a, kamar yadda ya kamata su so Allah, tunda ba Allah suke so ba. Suna son Allah ne su mai ba suke so, andad da suke so. To andad ɗin nan sai suna ba su son da ya kamata su ba Allah, shine ma'anan ka hubbillah, ba kamar yadda suke son Allah ba, don ba su son Allah din su. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka imani ko su suka fi tsananta so ga Allah, wato su kuma masoyan andad ɗin nan wanda suka riƙe su a matsayin tsararrakin Ubangiji, suka ba su matsayin da ya kamata su ba Allah, sai suka ba su. To suna son su. To amma su masoya Allah, son su da Allah din ya fi son masu riƙon andad da andad. An fahimta ai. Wato son muminai ga Allah daidai yake da son mushrikai da abin da suke bauta ba? A'a. Son da muminai ke ma Allah ya zarce son da mushrikai suke ma gumakansu. Wannan galiba haka mutane sukan fassara su, amma da sannu za mu ji cewa ainihin abin ba batun sassaƙaƙƙen gunki ba ne. Kullum sai a ta maka labarin sassaƙaƙƙen gunki.
Yanzu kila sai a wani wuri ne ake yayin sassaƙaƙƙen gunki, amma tun tuntuni har ya zuwa yau, har yanzu mutane suna ɗaukan andad. To mun ga na cikin nan cikin tafsirin Safi ya ce nan shi ma ya kawo shi, ya ce minal asnami, sai ya ce amma ko minar ru'asai alladhina yuti'unahu. Sai ce a cikin Kafi daga Imam Bakir alaihi salam da kuma Ayashi da Imam daga Imam Sadiq alaihi salam, wato ruwaya ɗaya ne, ɗaya da ɗaya. Kafi ya rawaito daga Imam Bakir alaihi salam, Ayashi shi kuma ya rawaito daga Imam Sadiq alaihi salam. Duka sun ce hum wallahi auliya fulanin wa fulan ittakhadhuhum a'immatan duna al-imam alladhi ja'alahu Allahu lin-nasi imama, falidhalika qala ta'ala walau yara alladhina zalamu. Dan gaba ya ce su ne wallahi waɗannan su ne mabiya wane da wane wanda suka riƙe su a matsayin a'imma, ba a'imma ɗin da Allah ya ce mutane su bi, limamin da Allah ya ce su bi, maimakon shi sai suka bi wane da wane. To su ne ake nufi. To kaga sun ɗauke su mene kenan? An da min dunillah. A cikin nan ya kawo ruwayan na cikakke na cikin Kulaini ɗin, inda ya ce daga Jabir bin Abdullah al-Ansari kenan, ya ce na tambayi Aba Jafar. Zai da Jabir ba zai inda Aba Jafar inda Imam Bakir ne wanda shi Jabir bin Abdullah nan Jabir kawai aka sa, ni ne nace bin Abdullah, mai wala Allah wani Jabir din ya ce Jabir ne kawai, don ba za mu sawala cewa Jabir bin Abdullah ya tambayi ta yi wuto tun da ya magana da shi yana ƙaramin yaro ya riske shi. Ya ce na tambayi Abba Ja'far dangane da faɗin Allah ta'ala wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, ya ce hum wallahi awliya fulan wa fulan, kamar da muka karanta. Sai kuma ya karanta Allah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, wannan shine ba mu karanta ba. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Da a ce waɗanda suka yi zalunci yayin da suka ga azaba, wanda suka yi zalunci da riƙon wani Allah maimakon Allah, suka so shi maimakon san da ya kamata su yi ma Allah, to da a ce wa'annan da suka zalunci kansu da wannan aiki za su ga azaba, za su ga cewa annar quwwata lillahi jami'a, cewa ƙarfi duk na Allah ne, wa anna Allah shadidul azab, kuma rannan su ga cewa duk Allah mai tsananin azaba ne. Da a ce za su ga wannan, an ce jawabin lau a nan mahazufi ne, walau yara, sai ba a ce, sai ba a cika maganan ba. Ko ba lura da a ce za su gani, sai aka ce to mene? Yau kaddara shine lanadimu ashaddan nadam, da sun nadama ba ƙaramin nadama ba, da sun ce kai kai co, da mun sani da waɗanda da ba mu riƙe ku an dadan min dunillah, da ba ku muka bi ba. To da yake nan ya bayyana cewa ainihin mutane ne aka riƙa, nan ya kawo faɗin Imam Bakir ya ce almuradu bil andadi huna a'immatu zulmi wa ashiya'ihim yuhibbunahum wa yu'azzimunahum wa yuqaduna lahum wa yanqaduna lahum. Yace ma'anan andad a nan shine a'immatu zulm, shugabannin zalunci, azzalumai. Su wa'annan mutanen yuhibbunahum suna son wa'annan shugabanni azzalumai din, wa yu'azzimunahum suna girmama su, wa yanqadun lahum suna biye da su, min dunillah maimakon Allah. To tambaya, Allah ta'ala Ba ya aje shugabannin da za a bi ba? Yawwa. To idan aka bi shugabannin da Allah ya ce a bi, wa aka bi? Yawwa. Sanu ɗan gari. Yanzu ka gano need ɗin kenan. Ta nan za ka gane ashe ya ake bin Allah, ya ake ƙin bin Allah. Ana bin Allah ne ta bin wanda Allah ya ce a bi. Ana ƙin bin Allah ne ta bin wanda Allah bai ce a bi ba. Saboda haka duk wanda ka ji an ce masa shu gaba, ya wuce shu a gaba ka ana bai da shi, to lura da shi, dube shi da kyau, ka sa wata tambaya: wannan wakilin Allah ne? Ai, abu ya girmama. Wannan wakilin manzan Allah ne? Idan amsa e ne, bishi, shi ne shugaba. In ko ka ce aka ce a'a, ba wakilin Allah ba ne, ba wakilin manzan Allah ba ne, to in ka bi shi makoman ku ɗaya. To kaga. To magana ta gaba ya fito da wannan ma a fili. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. To kaga wannan ya fito da andad din da ya nuna shi a sarari. In ma andad can ka ce gunki ne, ka san masu fasara wasu shi gunki, gunki wannan wanda aka yi da dutse, alhali ga gunki yana magana kuna biye da shi. To kai an ce istabarra alladhina tubi'u, yayin da waɗanda aka bi suka yi bara'a, wa suka yi bara'a? Min alladhina tabu, suka yi waɗanda suka bi su bara'a. Wato waɗanda aka bi su wane ne? Waɗanda aka bi shugabanni suka yi bara'a masu wane? Waɗanda suka bi su. Wara'ul azaba, suka ga azaba, wa taqatta'at bihim al-asbab, duk nan sababba suka yanke musu, abin da su kama su riƙe ya yanke musu. Yanzu ba yadda za a su ce eh, wa'annan muka bi, saboda haka su suka cuce mu, suka ce su ne za a bi maimakon wanda annabi ya ce a bi. Mu kuma muka bi su muka ce su ne magada annabi, ashe ba magada annabi ba. Suka yi mana hadishi muka bi, ashe ba hadisin annabi ba ne, sun mana hadishi ne maimakon hadisin annabi, mu kuma muka bi. To sai su wa'annan su ce ba mu ba ku, su wa'anda aka su shugaban, ba mu ba ku, mun batattu ne, mun ɓace, mun ƙibin Allah da annabi, ku muka bi, ba ruwanmu, ba ku muka bi, ku san inda ku bi, mu ma muna ji da kanmu ne, ku ji da kanku. To nan za su ce ya Allah, ba laifin mu ba ne, wayannan ne suka batar da mu. Za su ce haka nan, ɗora musu azaban mu, mu ka kai mu aljanna, su kuma ka sa su masu zunuban mu su tafi wuta. Sai a ce kowa abin da yayi zai gani. Aiki da ya rabe, aini ban sani ba, haka na gada a garinmu, mazhaban garinmu ne, haka aka ce ma. A ce oho dai, ba dai wannan kai ba, to kai bi shi, kai bi shi, ba ruwana, sai inda Kano. Ni ma ta kaina nake, ba ni da ceto yau barantana, ni ma ni ba na kama inda za a cece ni, an ce ba ni da ceto barantana kai, saboda haka sai ka san inda Kano. To nan fa wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Waɗanda suka bi sannan su ce ina ma muna da juyi, wato a sake dawa duniya ke, mu ma mai musu bara'a kamar da suka yi mana bara'a. A nan mai suka yi musu? Sun bi su ne. To da sai kai ina ma a koma duniya in ci an ƙyabi kaɗan. Kamar yadda yanzu nan da muka zo lahira ka ce ni ba kai nake biyu ba ka ba ruwanka da ni. Ina ma a koma duniya in ƙibin ka kuma maka bara'a. To kazalika yurihim mullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah zai nuna masu ayyukansu nadama ga nadamomi ma gare su, nadama ba sai dai bakin ciki kuma takaici, lokacin tadaruk ya wuce. A ina ne za su yi bara'an yi amfani? Yawwa, to an bata.
Yanzu suna fatan su dawo ne, a dawo da su duniya su yi bara'a. Za a dawo? Wa ma hum bi kharijina minan nar, ba ku su ba masu fita ne ko daga wuta ba. Allah ya sauke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wato ma'ana su za su dawwama ne a wuta. To na ɗauko bayani amma kuma lokaci ya ƙure. Insha Allah kamar yadda na cika sa na ayan farko, wa ilahukum ilahun wahid, mun zo wata laraban insha Allah sai mu tsora, sai mu tsoro abin da aka biyo wani bashi. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم اغفر وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ابدتنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.